Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أمام المقام وكل مقلتي سنا أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Bayan muna cikin karatunmu na Sharhu Jawami al-Akhbar, wanda shine darasinmu na 51 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba manta ba, mun kammala da hadisi na 18, wanda muka ji bayanuka akan abin da ya shafi duba zuwa ga wanda suke ƙasa da mutane, kada su dinga duba zuwa ga wanda suke sama da su. Idan har suka yi hakan, wannan shi zai sa su tawaye, su wulaƙantar da ni'imar da Allah ya a gare su. To wannan hadisi mun ji bayanukan da suka shafi shi da kuma wasu ilimummuka da suke ƙarƙashin wannan. Insha Allah a yau za mu shiga hadisi na al-hadisul 20, hadisi na 20 a cikin wannan littafi mai albarka. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaqbalu ko la yuqbalu salatu ahadikum idza ahadasa hatta yatawadda. Muttafaqun alaihi. Wa ruwayar la yaqbalu Allahu salatu ahadikum idza ahadasa hatta yatawadda. Abi Huraira, Allah ya daɗe shi, Abdurrahman bin Sakhr yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda Abu Huraira ɗin nan yana wanda ya fi kowa rawaito hadisi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duba da cewa yana cikin ahli sifa wanda suke lazumtar masallaci a koyaushe, wanda a lokacin suna daga cikin mabukata da Allah yake cewa lil fuqara allazina usiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Saboda haka waɗanda suka tsare kawukansu a cikin masallaci suna bauta, daga nan aka ce usiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi, ba sa iya samun dama balantana ma su je su nemi kuɗi, ba su da dama balantana su je su yi kasuwanci ko su fita su yi tafiya su je gari kaza su nemi arziki. Ya sabuhumul jahilu aganiya min at-ta'affufi, wanda suka jahilci halinsu, wanda ba su san halinsu ba, za su iya ɗauka mawadata ne saboda kamewa, duk da halin da suke ciki ba sa roƙo. La yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane ta hanyar naci, yi mana kaza, ba mu kaza, ba mu kaza. La yas'aluna nasa ilhafa. Saboda haka ta'arifuhum bisimahum la yas'aluna nasa ilhafa, kana gane su da alamominsu. Wasu malaman suka ce alamominsu shine da ka gansu zaka ga alamomin wannan buƙata a tare da su, kamar yadda aka ga malaman tafsiri suka faɗi wannan kenan, ta'arifuhum bisimahum la yas'aluna nasa ilhafa. To Abu Huraira yana daga cikin su. Wani yakan iya cewa to me yasa zai fi kowa rawaito hadisi, me yasa hadisansa suka fi kowa na yawa? To yana daga cikin hikima din, wanda kuma yana daga cikin addu'a da manzo Allah ya masa sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya mai addu'a ya bashi a wani mayafi, ya tattara ya dora masa, ma'ana ya yafa. To daga nan kwakwalwarsa ta zamto kamar kwamfuta, ta fi kwamfuta riƙe abu, da an gaya masa abu zai haddace shi, baya mantawa. Allah ya bashi wannan baiwa, addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba wani maganar shakka, ba wani magana a ce ya fiye rawaito hadisi cewa hadisansa sun fi kowa na yawa. Kuma wani yakan iya kawo suka cewa me yasa sauran sahabbai Sayyidina Abubakar, Umar ya fi su rawaito hadisi. Malamai sun yi magana akan cewa su abin da yasa ba a ji hadisansu ba sai wanda suke marasa yawa, Duba da cewa su shi'un na mutane da sauransu a ɓangaren abu jihadi da sauran ayyuka na musulunci, shi ya ba su wannan dama cewa ba su rawaito hadisi da yawa ba. Da haka ga kalifanci da aka ba su na jagorantar al'umma da sauransu, to wannan shi ya ba su. Shi Abu Huraira yana lizumtar manzon Allah ko yaushe sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi an ce ko yaushe yana masallaci, ba sa fita, baya fita, yana da cikin ahli sufa wanda Allah ya yabe su. Kuma wannan yana ba abin mamaki ba ne a cikin ikon Allah, kowane sahabi da irin baiwar da Allah ya masa da kuma irin matsayin da yake da shi a musulunci. To dama a cikin sabon manzon Allah, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar shine wanda ya fi kowa falala. Duk musulunci an yarda da wannan, an yi ittifaki. Duk wanda yake da imani mai kyau da kuma tsoron Allah da kuma abin da ya shafi aqida ingantacciya, ya yarda da cewa sayyidina Abubakar ya fi kowa falala, ya fi kowa matsayi. Shi yasa aka yi masa laƙabi da as-siddiq, ma'ana mai gaskiya. Title ɗin da ya samu na as-siddiq shine dalilin cewa yana da gaskiya. Sannan kuma duk abin da manzo Allah ya zo da shi na gaskiya, shi zai fara gasgata shi, kuma shi ya fara imani da shi a cikin manyan mutane. Kowa ya guje shi, manzo Allah ya zo ya ce ku ce ku yi imani da Allah, sun karyata, sun ce kazabta. Abu Hurairah ya ce sadaqta, ka yi gaskiya. Lokacin da manzo Allah ya je Mi'raji, ya dawo ya ce wa kafirai ya je Mi'raji a dare ɗaya, Isra'i da Mi'raji da aka yi, suka karyata shi. Sai da Abubakar ya ce in dai manzo Allah ne ya gaya muku to na yadda. To saboda haka ake kiransa da As-Siddiq, mai gaskiya, saboda gaskata manzon Allah da a farko, a karan farko shine wanda ya ma'ana ya fara imani da shi, sannan kuma duk abin da ya gaya mai yana gaskata shi. Sannan ya ba shi gudunmawa da dukiya da kuma ɓangaren abin da ya shafi duk inda manzon Allah zai je yana tare da shi. Abubakar Umar, Abubakar Umar ba a raba su hatta wajen mutuwarsu, ma'ana inda aka binne su za ga manzon Allah ga sayyidina Abubakar ga Umar, ba a raba su hatta a wajen bayan sun bar duniya suna tare. To saboda haka Abubakar da Umar koyaushe suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da an ce sayyidina Abubakar za a ce Sayyidina Umar. To wannan shine abu mai kyau, ya kamata a kula da wannan. To shi yasa waɗannan sahabbai kamar shi Abu Huraira za ku ga ana yawan rawaito hadisansa, duba da waccan baiwa da Allah ya masa ta hadisai. Yake cewa ba a karɓar sallar ɗaya daga cikinku idan ya yi hadasi, ma'ana alwalarsa ta warware kenan, har sai ya yi alwala. Idan alwalar mutum ta warware saboda ɗaya daga cikin hadasi da ya faru da shi, akwai ahadas, akwai asbab, akwai daga cikin asbab akwai ahadas kamar yadda aka kawo a fiqhu, da kuma asbab da akhbar. Duk wannan nau'o'i ne na abin da yake karya alwala. Kamar misali asbab, wasu sababai su suke sa alwala ta warware. Kamar misali bacci mai nauyi. Dalilin bacci mai nauyi yakan iya sa alwala ta warware. Saboda me? Saboda dalilin wannan baccin kakan iya yin hadasi baka sani ba. Komai dama an ce kaman silka ce a ɗaure, kana kwanciya sai ta ma'ana istatalakal wuka, saboda haka sai wannan silka ɗin ta kwanci, komai naka sai ya buɗe. To ne yakan yi addi kai yakan iya kai ka kai hadasi wannan baccin mai nauyi. To shi yasa aka ce dalilin yin sa yakan iya warware alola ko suma. Idan mutum ya faɗi ya suma, wani abu zai iya fita a jikinsa na hadasi ko maye, shi ma kan iya yin hadasin ma bai sani ba, ko hauka da makamancin wannan. To kaga su ne wannan sababan da suke sawa a alula ta warware. Akwai hadasi kuma kaman bayan gida da fitsari da abin da ya shafi mazi walwadi da sauransu. To wannan yana cikin wannan. Sannan akwai alkhabas, datti da zai shafi mutum kamar shi wancan din da muka magana. To a nan dai abin da ake nufi al'adas, ba a karɓar sallah ɗaya daga cikin ku idan ya hadasi sai ya alola. Ma'ana mutum idan ya sallah ba alola, sallarsa ba za a karɓa ba. Ko dai ya zamto ya canja alola, ko kuma yana daga cikin wannan ashabul azar, masu uzuri, Wanda za su yi taimama sai yi taimama. To daga nan insha Allah sai a karɓi wannan sallah tasa. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa ba'dul ahkamil muta'alliqa bil ibadat wantafa min hadhihi al ahadith al ahadith al jami'atu al mushtamila ala ba'd usul shari'a wakilta ma'ana wakiltaha, yake cewa wa jawami'u wakilayatiha wa jawami'u kalamin rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa bada'a bi hadha al-hadith al-jami' la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahadasa hatta yatawadda. Wasu daga cikin hukunce-hukunce wanda suka ratayu da ibadu, sannan wantaka min hadhihi al-ahadith, wannan hadisin yana daga cikin su wasu hadisai da suka shafi hukunce-hukunce na ɓangaren abin da ya shafi fiqihu. Al-hadisul jami'atul mushtamila ala ba'd usuli shari'a, hadisai wanda suka tattara suka ƙunshi wani sashi daga cikin asalai na shari'a, wa jawami kalmin rasul sallallahu alaihi wasallam, da kuma tattararrun kalmomin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisin shi ma yana daga cikin jawami kalmin nabi, tattararrun kalmominsa a dunkule, wanda da za a yi fashin baki suna da bayani, akwai bayani mai yawa a ciki. Wa ba da bi hadha alhadith aljami', manzo Allah sai fara da wannan hadisi wanda ya tattara abubuwa da yawa. Fal hadisu yadullu dalalatun zahira ala ishtirat at-taharati fi salah. Malaki cewa wannan hadisi yana nunawa a zahiri sharɗancin tsarki a cikin sallah. Dole a samu tsarki kafin a yi sallah, wannan sharaɗi ne. Akwai shurut kamar yadda muke yawan faɗa, shuruɗu sala, wajibatu sala, sunanin sala, mustabatu sala. To shurut galibi yana kasancewa ne kafin a shiga sallah ɗin. Kamar misali istiqbalul qibla, fuskanta alqibla sharaɗi ne na sallah. Sannan akwai tsarki, shi ma yana daga cikin mai shuruɗu sala. Akwai dukhulul waqt, shi ma yana daga cikin shuruɗu sala da makamancin wannan, da akal da waye da sauransu da islam. To wannan aka ce wannan hadisi yana nuna zahirin cewa sharɗancin a samu tsarki a cikin sallah kafin a shige ta. Ka je kai tsarki na bayan gida kenan da fitsari idan ya kama ka, in baka da tsarkin wannan kenan. In kuma babban hadasi ne, shine kamar misali janaba ce da mutum, ko kuma abin da ya shafi mace tana da jini, to dole ta tsarkaka daga wannan babban hadasin ko ƙarami. Daga nan kuma idan ba shi ba ne alula ce ta warware, dole a sake sabuwar alula. To wannan hadisi yana nuna sharaɗin wannan tsarki din. Wa anna taharata sharɗun min shurutiha, haƙiƙa kuma tsarki sharaɗi ne daga cikin sharaɗan wannan sallah din. Fala qubula lis-salati illa idza kana al-musalli mutatahhiran ala dawi dalalati kitabillahi wa sunnati nabihi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma'ana ba a karɓar sallah ga wanda ya kasance mai sallah face sai ya zamto mai tsarki a bisa haske da aka nuna a cikin littafin Allah da sunna annabinsa sallallahu alaihi wasallam fi sifati taharati wa shurutiha, a cikin ma'ana sharaɗin wannan tsarkin, a cikin wannan siffar tsarkin da kuma sharaɗuɗɗukan wannan tsarkin da an yi bayani yanda za ka yi tsarki, yanda za ka yi alula, yanda za ka yi wanka. To ka bi wannan abin da shari'a ta zo a cikin littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan sai a karɓi sallarka. Fa taharatu shartun fi sihhati salati wa bidunihi la tuqbalu salatu. Yake cewa tsarki sharaɗi ne cikin ingancin sallah, ba tare da wannan tsarkin ba sallah ba za a karɓe ta ba in dai babu wannan tsarkin. Wa yadullu alhadisu aidan anna man salla mutatahhiran qubilat salatuhu. Sannan kuma wannan hadisi da yana sake nuna mana cewa wanda ya sallah yana mai tsarki, tsarkin da aka buƙaci yayi shi, to sallarsa za a karɓe ta. Sannan lakin taharatu laysat shartul wahid li qabul salam. Yake cewa sai dai cewa wannan tsarkin ba wai shine sharadi guda ɗaya kadai ba wanda zai sa a karɓi wannan sallah ɗin taka. Dan kayi tsarki kadai ba shi zai sa a karɓi sallarka ba. Wa inna ma Liqabuli sala shurutun ukra adida dallat alaiha nususun ukra. Yace sai dai ita sallah dalilan karɓarta akwai wasu sharaɓai na daban bayan wannan tsarki masu yawa, masu adadi, kamar yadda na ba da misali ɗazu, wanda nassoshi na daban ba waɗannan ɗin ba sun yi bayani a kansu. Wa ya'ati kathiran fin nususi zikiru tarattubil hukmi ala ba'd shurutihi. Yace yana iya zuwa a wani da yawa daga cikin nassoshi wanda aka ambaci jeranta hukunci akan wannan sharaɗan. Za a ce da hukunci kaza da hukunci kaza da hukunci kaza, akan iya kawo a cikin wani nassoshi. Ya la li anna la anna hadha shart wahdahu kafiyan fil qabul, wa inna ma li bayani annahu shartun fil qabuli. Yace ba wai kasance wannan sharadi shine kadai wanda ya isar ba wajen karɓar wannan sallah ɗin, sai dai an yi bayani ne don a nuna cewa yana daga cikin shi ma sharaɗin da yasa ake karɓar wannan sallah ɗin. To dalilin da yasa aka yi bayani a nan kenan cewa ba za a karɓi sallar ɗaya daga cikin ku ba idan ya yi hadasi har sai ya yi alula. Ba wai hadasin kaɗai shine wanda yake sharaɗin wannan sallah ɗin ba, akwai wasu sharaɗai wanda an kawo su a wasu nasoshin daban. Fa masalan fi hazal mawdu, ma'ana fa masalan fi hazal mawdu, a zakara anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam anna man lam yatawadda lam tuqbal salatu, cewa am ambata haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai yi alola ba, ba za a karɓi sallarsa ba. Fadalla alhadisu ala anna almutawaddi tuqbalu salatuhu laysa bi hadha shart fakat. Saboda haka sai hadisin yayi nuni cewa shi mai alola ana karɓar sallarsa ne ba wai da wannan sharaɗin kawai ba, wa inna ma aidan bi shurutil ukra li qabuli salah, sai dai akwai wasu sharaɗukan wanda suke na daban na karɓar wannan sallah ɗin. Wa haza nastafizu minhu, ma'ana wa haza nastafidu minhu fa'idatan muhimmatan. Yace a cikin wannan za mu fahimci wata fa'ida daga gare shi, fa'ida wacce take muhimmiya. Wa hiya anna ma'rifatal ahkam tatatallabu jami'a hadisil bab, cewa sanin hukunce-hukunce ana buƙatuwa da a tattara sauran hadisai da suka yi magana akan wannan babi, akan wannan ɓangare. Ba a ɗauka hadisi guda ɗaya a yaki da shi kawai. Misali ɓangaren hukunci kaza, to yana da kyau ka tattaro hadisan da suka yi magana akan irin wannan hukunci, sai ka hahaɗa su, sai ka yi aiki da wannan abin gaba ɗaya. Yake cewa liya'rifa min kilaliha wa hadha allazi ja'ala al-fuqaha'u fuqaha'u al-islam ya'tanuna bi kitabati al-mutun al-fiqhiyya allati tuktabu fiha al-ahkamu ala wajhi at-tafdil ma'a zikri adillatiha min kitabillahi wa sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa domin mutum ya san cewa ƙarƙashin wannan hadisan zai san abin da ake buƙata da ya aikata a dunkule, sannan kuma hadisan sun rarrabe masa ga abin da ake nufi. Sannan shi yasa fuqaha, malaman fiqihu daga cikin malaman fiqihun musulunci, sun ba da lura ƙwarai wajen rubuta kai abin da ya shafi mutun matan hadisai wanda suke na fiqihu, wanda a cikin wannan hadisan da suka tattara an rubuta hukunce-hukunce a bisa fuska da suka bi ta fifitawa wajen ambatansu da suka ciro su daga cikin littafin Allah da sunna ta annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ala tafawuti baina ahlul ilmi fil akami wal istinbat wa tariqati zalika, a bisa kasancewar gwargwadon ma'abota tsakanin wannan ma'abota ilimi, kowa da irin ƙoƙarin da ya a wannan ɓangare da ɓangaren abin da ya shafi hukunce-hukunce, a fitar da hukunci kaza, a yi istinbadin hukuncin kaza, da hanyar da suka bi dai wajen wannan ɓangare. Lakin al muradu min zalika taslihi, ma'ana tashilil ahkam, manufar da take ƙarƙashin wannan shine sauƙaƙa hukunce hukunci. To da haka sai malamai Suka keɓance wasu littafai, hadisan da suka shafi fiqh suka kawo domin a sauƙaƙa wa mai karatu, cewa kamar misali ɓangaren sallah, sai a tattara hadisan da suka yi magana akan sallah a babi, sai a ce babu sallah, a yi magana akan wannan, babu zaka, sai a yi magana akan wannan, da makamancin wannan. Yake cewa baya wannan fa najidu mathalan fi kitabil ahkam yaquluna shurutu salah kaza wa arkanuha kaza wa wajibatiha kaza, thumma yadhkuru shart wahidan talul akar bi dalilihi. Saboda haka sai ya ce kamar misali yanda za mu samu misali littafan da suke na hukunce hukunce, za ga malaman wannan littafan sun faɗa, sun ce sharaɗin sallah shine kaza, rukunan sallah shine kaza, wajiban sallah shine kaza. Daga nan sai ambaci wannan sharaɗin sallah ɗin, ɗaya daga cikinsu, ɗaya yana bin ɗaya, ɗaya yana bin ɗaya, sai a kawo su da dalili, dalilin da ya sa kaza ya zamto sharaɗin sallah saboda ƙaya Allah ya ce kaza, ko kuma hadisin manzo Allah ya ce kaza. To haka suke bin wannan. Fa haza yadullu ala anna al-insana yutatallabu minhu lima'rifati al-hukmi, ma'ana lima'rifati al-hukmi jamil ahkam ko jamil ahadis alwarida fil bab. Saboda haka ana nema daga wajen kowanne mutum da ya san hukunci na ma'ana jam'ul ahadis, tattara waɗannan hadisan wanda suka zo a wannan ɓangare. Kazalika kutubu akamil, ma'ana kazalika kutubu ahadisul ahkam misal al-umda wal bulugh wal muharrar. Yake cewa kamar misali kuma littafan da suke sun tattara hadisai na hukunce-hukunce, kamar misali a Umdatul Ahkam, kaga littafi ne na fiqhu, da Bulugul Maram shi ma yana daga ciki, da Muharrar wa gairiha, ta'atani bi jami'i, ma'ana bi jam'il ahadith al muta'alliqa bi naw'in wahidin aw babin wahidin fi mawdi'in wahidin, hatta yaqifa al insanu al ahadith allati mathalan tata'allaqu bi shuruti salah fi mawdi'in wahidin fil arkani wal wajibat wa hakaza. Yake cewa kamar misali a cikin waɗannan littafi sun lura da tattara hadisai wanda suka ratayu da nau'i guda ɗaya a ɓangare babin abin da ya shafi kaza. Kamar misali sai ya ce a kuma maudu'i guda ɗaya, za a ce maka maudu'i ne aka ɗauka na kaza, har sai ya zamto mutum ya tsaya akan wannan hadisan. Misali hadisan da suke na sharaɗan sallah, za a kawo su a maudu'i ɗaya a kuma waje ɗaya a babi guda ɗaya. Sannan sun mal arkanu, sannan sai a kawo ɓangaren rukunan sallah wal wajibat da wajibai, wa haka za dai haka ake bin wannan abun daki daki. To wannan yana daga cikin abin da malamai suka yi aiki, irin su Ishmawi, Risala, Iziya, Akdari, duk littafai ne na fiqh, da Muktasar, duk ga suna sun yi ƙoƙari wajen tattara abin da ya shafi ayoyi da hadisi, abin da ya shafi fiqh. Sun yi ƙoƙari ƙwarai kuwa wajen istinbadin hukunci, kuma duk sun dogara da duk wanda kaga daga cikin waɗannan littafai suna da hujjojinsu wajen rubuta su, cewa sun dogara da aya kaza ko hadisi kaza. Sai dai idan an samu kuskure, cewa kamar misali abin da suka rawaito hadisin yana da rauni, ba wai sun yi ne akan ra'ayin kansu ba, ba wai dan son zuciya ba, a'a, dan adamtaka ce tasu. Su ma suka ce idza sahha al hadis fa huwa mazhabi. Haka Imam Malik yake cewa idan hadisi ya inganta shine mazhabin mu. Ba wata magana kace Imam Malik ya ce kaza. Idan hadisi ya inganta, ajiye magana duk wani malami a duniya, duk wani mutum a duniya, ka ɗauki magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma haka suka faɗa. Idan ka faɗi wannan kayi musu adalci. Amma yanda aka ce kana zaka kwatanta maganar manzon Allah da ta wani, to lallai wannan mutumin ka zalunce shi, tunda wala Allah shi ba akan haka ya dora ka ba. Shi aqidarsa shine manzo Allah yana sama da kowa, abin da manzo Allah yake ya faɗa yana sama da na kowa, abin da yake na manzo Allah shine ya fi na kowa daidai. To saboda haka mazhaba waɗannan malamai sun yi ƙoƙari, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, sai dai ambace su da alkhairi. Ko da ka samu littafi ma'ana kuskure a cikin littafin su, ba za ka aibata su ba, ba za ka zage su ba, ba za ka yi musu kaza ba. Sun yi ne akan ɗan adamtaka, akan kuskure. Kuma su ma da za su gane daidai, da sun gane daidai ɗin kafin su bar duniya da sun karɓa. Shine manufarsu.
Abu neman daidai da aiki da daidai. To saboda haka kaga ashe hatta su kansu sukan ba da fatawa a baya, a nan gaba kuma idan suka samu wani hujja wacce tafi waccan sai su canja. Za a ce ƙala wane fil qadim, malami kaza ya faɗa a can baya, shekarun baya, wa fil hada ko fil hadis sai a ce ya faɗi kaza, daga baya sai a ce ya ba da fatawa akan kaza. Sannan kuma suna duba fatawar da za a bawa mutane gwargwadon yanayinsu, gwargwadon fahimtarsu, gwargwadon zamaninsu. Ana iya canja fatawa. Kaga malami ya ba da fatawa tambaya iri ɗaya, ma'ana tambaya ce iri ɗaya, amma fatawar mabambanta, duba da yanayin wanda ya yi fatawa ɗin akan iya canja fatawa. Wane ya zo da fatawa akan kaza, za a bashi fatawa kaza. Wane ya zo da fatawa akan kaza, za a canja mai, duba da yanayinsa da iliminsa da riƙon addininsa da yanayin kaza ɗinsa. To ana duba wannan. To da haka waɗannan malamai a ambace su da alkhairi, a yi musu fata na gari, kada a wulaƙanta su, domin su ne wanda suka kawo mana addini, suka yi ƙoƙari wajen bayyana mana wannan addini. La yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdasa hatta yatawadda. Wal muradu bil wudu shine al wudu shar'i allazi dalla alayhi kitabullahi wa sunnatu nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Ba a karɓar sallar ɗaya daga cikin ku idan ya hadasi har sai ya alula. Alula abin da ake nufi a nan shine alula dai ta shari'a wacce littafin Allah Qur'ani ya nuni akan ta da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa idza ahdasa aidan ayyan kana alhadasu ala daw'il ma'ana ala daw'i dalalati nususi, sawa'un bi khurujil kharij min as-sabilain aw bin nawm alladhi yatarattabu alayhi inqida'il wudu aw mathalan akala lahmal jazud, da wannan magana ce wacce suke malamai su yi magana, aw ghairi zalika min al-umuri tanqudul wudu, fa ayyin kana nau'il hadas. Saboda haka zai kasance za a yi shi. Yake cewa iza ahadasa da aka yi magana a wannan hadisi, idan mutum ya hadasi, ko da kowanne hadasi ya kasance a bisa haske da ya zo na nassoshi da suka yi nuni a cikin Ƙur'ani da kuma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'un wannan hadasin ya fito daga ƙofofi guda biyu, ta gaba ko ta baya, ko bacci wanda aka rattaba cewa wannan baccin nau'in bacci kaza yana warware alula, misali kenan, ko kuma makamacin wannan dai da ya zo min al'umuri lati tanqudul wudu, daga cikin al'amura wanda suke warware alula. Fa ayyun ka amana fa ayyun kana nau'u alhadas, faman ahdasa la yaqbalu Allahu salatahu ma lam yatawadda. Duk wani nau'i da ya kasance na hadasi, to Allah ba zai karɓi sallar wannan bawa din ba inda ya hadasin har sai ya canza sabuwar alula. Wa yadullu alhadisu bi umumihi, wa yadullu hadithu bi umumihi anna man ahadasa wa salla nasiyan annahu qad ahadasa thumma ba'da salatihi tazakkara annahu qad ahadasa fa inna salatahu la tuqbalu. Yace wannan hadisi da yana saki nuna mana da gamewarsa gaba ɗaya a dunkule hadisin yana nuna mana cewa duk wanda ya hadasi yayi sallah yana mai mantuwa cewa fa alularsa ta warware, amma yayi sallah ba alula, sai da yayi sallah din bayan wannan sallar tasa sai ya tuna, to hakika wannan hadasin nasa ya sa alularsa ta warware, sallarsa kuma ba za a karɓe ta ba, sai je canza sabuwar sallah tunda har ya tuna. Wajibu alaihi an yu'idaha li umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Ya wajaba a gare shi ya je canza sabuwar sallah saboda gamewa faɗin manzo Allah da yake cewa la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza hadasa ko idza hadasa hatta yatawadda. Allah madaukin sarki baya karɓar sallah ɗaya daga cikin ku idan yayi hadasi har sai yayi alula. Kaga a shi lokacin da mutum yayi hadasi ya je alula yana sana kenan. Idan kuma mantawa yayi hadasi alularsa ta warware, sai bayan yayi sallah sai ya tuna cewa fa ai bai da alula, alularsa ta warware, ko bai da tsarki, bai da wanka, bai wanka ba, to kaga dole je yi wannan alular ko wanka din, daga nan sai ya canja sabuwar sallah. Duba da wannan hadisin cewa in kai sallah da hadasi ba za a karɓi sallar ka ba har sai ka yi alula, to sai ka gina wannan akan wannan hukuncin akan wannan, da wanda ya manta ya tuna duk ɗaya ne da kuma wanda yake tune. A haza tarku ma'amuran wa tarku ma'amuran umira bihi, ya ce wannan barin abin da aka yi umarni ne, kuma barin abin da aka yi umarni Aya ma'ana tarku amran umira bihi, abinda ka bari to lalle in ka tuna to an umarce ka da ka aikata shi. Wa salatuhu fi qabuliha mutawaffiqatun alaihi, kuma sallarsa cikin wannan karɓar sallar tasa yana ratayuwa da wannan tsarkin nasu kenan. Fa idza salla nasiyan alhadath thumma aqiba sala tazakkara fa inna salatahu laysat, ma'ana laysat li anna qabulaha mutawaffiqun ala irtifa'il hadasi wa husul tahara wa hadha lam yakun fi salatihi. Yace idan mutum yayi sallah yana mai mantuwa, ya manta wani hadasi da ya same shi, a bayan sallar sai ya tuna, to hakika salata wannan sallar tasa ba za a kira ta da cewa sallah ba, domin sharaɗin karɓar wannan sallah ɗin yana dacewa ne da ɗauke wannan hadasin, sai an ɗauke wannan hadasin an samu kuma tsarki. To saboda haka lam yakun fi salati, to bai kasance a cikin sallarsa ba, to kawai sai je wannan tsarkin ya canja sabuwar alola. To wannan shine a taƙaice abin da wannan hadisi yake nufi, yake nuna mana cewa tsarki yana da muhimmanci a ɓangaren ibada, kuma yana daga cikin sharaɗan wannan sallah, musamman babbar ibada sallah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ya wuce ta wasu kabarbura guda biyu, sai ya ga ana musu azaba. Ba wani abu ne mai girma a idan mutane ba, su a tunaninsu yasa aka musu wannan azaba, amma a wajen Allah mai girma ne, ko da mutane suna ganin ba mai girma ba ne. Na farko shine la yastatiru min al-bawl, ay la yatanazzahu kenan, wanda baya tsarkaka daga fitsari. Sai manzo Allah ya ga ana musu azaba a cikin kabarinsu. Shi yasa illa yana daga cikin alkaba'ir, manyan zunubai, rashin tsarkaka daga fitsari. Mutum baya bari fitsari ya ɗige, in zai yi kawai yana yi bai gama ba ya tashi ragowar ya zubo mai a kayansa, kaga ya warware mai tsarkin da alwalar da sallar duk ba za a karɓa. To shi yasa abu ne mai hatsarin gaske, dole mu dinga lura da tsarkin mu, mu tabbatar da cewa mun tsarkaka. Daga nan sai ya zamto kaga a sharaɗin wannan karɓar sallah shine tsarkinka, tsarki ya inganta. Shi yasa ake wancan mutumin azabar kabari, dalilin baya tsarkaka daga fitsari, baya bari ya gama digewa, baya tsarki mai kyau. To yana daga cikin abin da yake janyo azabar kabari, rashin tsarki mai kyau. Wannan nasi ya tabbatar da wannan. Ɗayan shine annamima, wannan annamimanci. Mahallin shari wanda muke magana akan sa shine tsarki. Rashin tsarkaka yakan iya janyo wa mutum azabar kabari da kuma rashin karɓar wannan sallar tasa. To kaga ashe muna da buƙatar mu fahimci fiqihu kenan. Dole a cikin addini sai ka fahimci fiqihu da hadis da usul fiqh din da usul hadis da wannan duk wannan abubuwan, shi zai baka fahimtar abin da ake so ka aikata na addini. Domin kamar ɓangaren shi fiqhu akwai usul, ɓangaren ka'idoji da malamai suka faɗa na usulul fiqh, ɓangaren wannan usulul fiqh zai taimaka maka wajen fahimtar wasu hukunce-hukunce da ka'idoji. Ka'ida kaza in kaza ya faru a malam usul sun ce kaza, akwai alwujub, akwai alkaza, akwai alkaza. Duk wannan ɓangaren wannan al'usul za mu fahimci wannan. To kaga ashe wannan hadisi shi ma yana daga cikin jawami'i kalimin nabi sallallahu alaihi wasallam, tattararrun kalmomin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suna buƙata a yau mutum ƙarin bayani da fashin baki da fito da hukunce-hukunce a ƙarƙashin su. To shi yasa aka yi magana akan su. Mun fara shiga ɓangaren hadisai wanda suke na al-ahkam kenan, ɓangaren fiqh kenan. Kamar wannan hadisin da muka yi yana magana akan cewa sallar ɗaya daga cikin ku ba za a karɓe ta ba idan yayi hadasi har sai yayi alola. Kaga hujja ta biyu ko kuma misali na biyu shine misalin mutumin da ya zo yana sallah. Wannan hadisi musi'a salatihi, hadisu musi'a salati, hadisin mai bata sallan nan tasa. Manzo Allah ya ce ya ga wani mutum yana sallah a masallaci, bayan ya idar da sallah ya zo yau manzo Allah sallama, ya amsa ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka je kai sallah domin ba sallah kai ba. A zahiri yayi sallah komai da komai, amma a wajen shari'a kuma ba sallah ba, a cikin shari'a ba sallah ba. Saboda me aka ce baya kyautata, bai kyautata tsarkinsa ba a wannan alular tasa, sannan kuma bai kyautata wannan sallah din tasa ba. Dalilin wannan sai ya ce ko ma kai sallah.
Da ƙarshe har sau uku yana cewa irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka je kai sallah, ba sallah kai ba. Yace ya ma'aikin Allah, ba zan iya wata ba, koya mu. Sai ya ce in za ka yi sallah ka yi kaza, ka kyautata alula, ka yi kaza, ka yi ruku'i, ka yi sujjada, tun daga farkon sallah har ƙarshe ya koya masa. Daga nan aka yi bayanin naka a cikin wani hadisi ake cewa hadisi musi a salati, hadisi mai bata sallan nan tasa. To kaga ashe da yawa wasu suna yin sallah din a zahiri, amma a baɗini kuma ba sallah suke ba. Yana da kyau mu lura ƙwarai wannan, kada mu yi asara cewa sallolin da muke ba a karɓe su ba. Allah ne mai karɓa. Muna fata Allah ya yafe mana, ya karɓa ɗin daga gare mu duk gajiyawanmu. To amma mutum ya yi ƙoƙarin kiyaye abin da shari'a ta ce a kiyaye, to sai ya fawwa lawa Allah sauran al'amura ɗin. Amma kaka ce kuma zaka ma'ana zaka yi sakaci akan abubuwa baka fahimci yadda suke ba, ka ce kuma Allah zai ma rahama. Dole ka koya, ka fahimci abin da ake nufi da hakikanin abin tukunna, daga nan karɓa kuma Allah shi yake karɓa ayyukan bayi in ya so. Ruwan Allah ne, in kai abu ya karɓa, in kai kuma ya ƙi karɓa, ko da mai kyau ne. Wanda rahama Allah ce, sai dai ka nema daga wajen Allah, Allah ya karɓa ma. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. Idan kai aiki kai tsoron Allah a ciki, ka sa ikilasi, kai saboda Allah, sai Allah ya karɓa. Insha Allah, Allah ya yi alƙawarin wannan zai karɓa daga wajen masu tsoron Allah. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa aikin ɗaya daga cikin ku baya iya tseratar da shi. A ce wai mujarradin aikin ka kadai shi zai sa ka tsira, ba za ka tsira ba. Aka ce manzo Allah yake cewa ko da ni ne kuwa, sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa da falalarsa sai in samu tsira. To manzo Allah ya faɗi wannan, ina ga sauran mutane wanda shi manzo Allah an tabbatar masa da cewa kad ga amana liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Idan zaka yi ma baka yin ba, ko zunubin da aka ce manzo Allah wanda zaka yi da wanda kai bai ba ma, idan ma zai yi to an gafarta masa. To kaga ashe dole mu tashi tsaye mu fahimci abin da ya shafi fiqh, yana da muhimmanci. Fiqh yana da muhimmanci a cikin addinin musulunci da ilimi na musulunci. Shi zaka fahimci ibadunka, da shi ake fahimtar ibada kaza, musamman fardu ayin da ake magana, farlan aini wanda kowa wajibi ne akan sa ya fahimce su, ɓangaren sallah, zakka, azumi da sauransu, wannan farlan a ayan din dai da aka sani. Muna fata Allah madaukin sarki, Allah ka shirye mu, Allah ka karɓi ibadunmu, ka yafe mana. Ya Allah madaukin sarki, gajiyawan mu da kasawan mu a wajen ibadunmu, Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka karɓi wannan a ibadu namu ba dan halin mu ba. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.